Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tanimu Awal Umar, mai tashar AA Boka TV. A yau za mu kawo muku abubuwan da ya kamata mutum ya mallaka domin fara yin harkokin cryptocurrency. Shi dai wannan harka ta cryptocurrency, mutane da dama suna sha'awar su shiga, wasu kuma ba su san me ya kamata a mallaka ba. Abubuwan da ya kamata ka mallaka domin fara wannan harkoki na mining, ko in ce cryptocurrency a dunkule kenan, domin in an ce ma cryptocurrency, abin da ya haɗa su ga baki ɗaya kenan. Shi cryptocurrency wani digital currency ne wanda ake yin sa a internet, wanda ba a taɓa shi. Shine kuɗin da ake hada-hada da shi a cikin yanar gizo-gizo. To ana yin mining ɗinsa, wasu suna yin trading ɗinsa, wasu kuma suna yin holding ɗin shi. To amma crypto ya kasu kashi-kashi: akwai mining, akwai crypto trading, akwai forex trading, akwai holding da dai sauran abubuwa da dama. Za ku ga akwai wasu da suke kasuwanci daban-daban a cikin harkokin cryptocurrency. To amma abubuwan da ya fi yawa shine abin da ake kira mining. Mining, jama'a da dama, yawanci mu 'yan koyo mun fi yin mining, amma gogaggu su ne wanda suke yin trading da kuma su forex trading. Forex trading ma shi in baka da kuɗi ma baka saka yi shi ba, amma mining kowa yana iya yi. Yawanci da ana yin mining ne a cikin application kafin a shigo da mining na cikin Telegram. To wannan dai mining da ake yin sa a cikin application, a yanzu haka an fara ja da baya da shi saboda shi yana da ɗan wahala sosai. Za ku ga cewa sai an yi KYC an san ka, amma shi idan a cikin Telegram ne, ka riga ka cike duk wani information ɗinka, kawai ana danna maka link, danna za ka yi kawai ya shiga da kai kai tsaye. Wannan shine abin da mutane yanzu suka fi yawa a kai. To amma yawanci za ku ga wani yayi mining amma bai san ya za a yi ya cire ba, bai san me ake tanada ba. Abubuwan da za ka tanada shine, yanzu za mu fara wannan bidiyo ne na farko domin in daɗa nuna muku kafin a shiga a ci gaba da baku lakcoci iya gwargwadon saninmu da kuma iliminmu da Allah ya bamu, duk da cewa mu ma bamu san komai a cikin harkar ba, akwai wanda suka fi mu sani, amma mu ma a gwargwadon abin da Allah ya bamu mu ma muka sani, za mu sanar da jama'a shi, musamman waɗanda ba su sani ba. Abin da za ka tanada shi ne, da farko dole sai ka zama mai haƙuri in za ka yi harkar mining, ko in ce harkar cryptocurrency. Shi ma kamar kasuwa ne, ya ƙunshi abubuwa da dama, amma akwai wasu matakai wanda shi no mistake, kamar abin da ya shafi decentralized. In an ce decentralized, kamar cin gashin kai, babu wani wanda zai shigo tsakaninka da wannan abin da kake. Akwai kuma centralized. Centralized da decentralized su ne abin da suke tafiya a cikin crypto. To abin da ake kira decentralized, decentralized shine kamar wallet wallet, wanda za ku ga wallet ɗin nan ba irin na banki ba ne. Shi wallet address na cikin harkar crypto ya ƙunshi kamar su Trust Wallet, MetaMask, Tonkeeper da dai sauran wallet wallet wanda za ku ga passphrase ne. Yanzu haka ga wata sabuwar wallet mai sauƙi wacce za mu samu ku, wacce ake kira da Wave Wallet. Ita ma mining ake a ciki domin ana samun alheri. Akwai manya-manyan 'yan crypto kamar su Sunusi Ɗan Juma, za ku ga ya yi sanar cewa shi sun bashi ma kusan dala 104 sakamakon wannan wallet ɗin da ya shiga ya yi mining, sannan kuma ya sai gas fee a cikin shi, ya yi kamar transaction dai. To sun biya shi a ciki. Kai ma za a iya biyan ka, amma fa ba ko ake biya ba, abin da sai mai rabo. A shiga ga ta nan kamar da kuke gani, za mu ajiye link ɗin a description domin mutum shi ma ya amfana. After wannan wallet akwai su da yawa, su ne wanda ake kira decentralizing. Za su baka wani passphrase. Idan ka kuskura ka manta passphrase key ɗinka, to magana ta gaskiya, ko miliyan nawa ne a ciki, babu mai dama da shi, ba a forgot. Kamar a ce a banki, application ɗinka na banki, ka manta password, za ka iya cewa ba ni forgot password. To su ma suna da password, wata kuma ba ma password. Kamar ita wannan kawai passphrase ne. In za ka yi login, kawai in ka sa passphrase ɗinka, shikenan. Wasu kalmomi ne wanda za ka ga an haɗa su, wani kaga an sa message, wani a sa go, wani a sa com da dai sauransu. To amma su abin da ake, za ka ga cewa masu da kansu sun ma wani ka kwafe su ka ajiye. Wani zai kwafa ya sa su a cikin emails, ya copy link ɗin ya je ya sa email ya mai da shi a cikin draft. Wani kuma zai ɗauki littafi ne ya rubuta, amma yana da kyau a ce bacin ka sa a email, to ka rubuta littafi. Wannan littafi yadda ka san takardar filinka, haka zaka adana shi. To wannan kenan. Bayan wannan, Akwai kuma exchanger, wanda idan ka yi mining ɗinka kama a cikin Telegram, wani za ku ga an ce za ku sa wallet ne a ciki, ku claiming kuɗin ku ya tafi wallet address. To in ya je wallet address, kamar yana aljihunka ne. Kai kuma kana son kuɗinka za ka yi converting ɗin shi, to ya za ka yi? Za ka yi amfani da waɗansu abu da ake cewa contract address, za a baka ka sa domin kuɗin ya fito. Don idan ka tura wani kuɗin cikin MetaMask, ba za ma ka gan shi ba. Ba za ka gan shi ba kwata-kwata. Amma akwai wasu dabaru da ake, idan kuna bibiye da mu za mu nuna muku yadda ake sa contract address domin a fito muku da wannan kuɗin da aka tura muku. Idan kuɗin ku ya fito cikin wallet, to za ku ɗauko address na cikin exchanger wacce ake cewa centralized. Ita kuma centralized ita ce kamar wacce ake hada-hadar sai da coins a cikin shi ne, kamar su Binance, kamar Binance, akwai OKX, akwai Bybit. Ita ma Bybit za mu ajiye link ɗinta a description domin mutum ya je downloading. Tana da sauƙin signing up, ma'ana verify, ita da BVN kawai ake. Amma sauran suna da ɗan wahala, sai ka sa katinka na ɗan ƙasa, wani passport da dai sauransu. Ni ne naku Tanimu Ɗan Isa, mai tashar AA Boka TV. Ku kasance da ni a koda yaushe domin kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani a cikin wannan tasha mai albarka. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.